Haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawar ɗabi'a ta Anas. Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi bai taɓa dukan dabba da hannunsa ba, bai taɓa dukan mace da hannunsa ba. In kaga Annabi ya ɗaga hannu zai yi duka, to a fagen daga ne, kafirai sun zara takobi, a lokacin ne Annabi yake ɗaga hannu. Amma Annabi ya ɗaga hannu ya daki mace, bai taɓa ba. Annabi ya ɗaga hannu ya daki dabba, bai taɓa ba, saboda haƙurinsa. To mu yanzu an ce a nemo masu irin wannan haƙurin, ai ba su da yawa, ba za ma ka samu ba. Akwai wanda in zai kwaɗe matarsa da mari ma sai ya yi bismillah, wai da sunan Allah mai rahama mai jin kai zai kwaɗe ta da mari. Wani idan ya hau matarsa da duka zai mata jina-jina, in an ɗauko rigar sai ka ɗauka akuya aka yanka a cikin rigar, saboda tsabar kaushin hali da baƙin hali. Wani 'ya'yansa da matansa sun rasa yadda za su zauna da shi. Wata saboda mugun halinta 'ya'yanta ma sun tsane ta, saboda haƙuri misƙala zarratin bata da shi. Kai, akwai wacce zaka ji ana cewa ki haƙuri, tana na me, ana ki haƙuri, tana kai ku saurara ku ji, ni haka Allah ya yi ni, ban da haƙuri ko misƙala zarratin, in aka taɓa ni dole ai bala'i. Yanzu kina so ki gaya mana ke yar wuta ce original, not photostat copy. Domin haƙuri, haƙuri siffa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haƙuri shine abin da idan ka yi, Allah maɗaukin sarki idan zai baka lada, ba a lissafa lada, ba a kirgawa, sai dai a kamfato a baka. Allah maɗaukin sarki ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah maɗaukin sarki ya ce inna ma yuwaffa sabirun, abun sani kawai masu haƙuri ana cika musu ladarsu ne bigairi hisabin, ba tare da lissafi ba, ba tare da kirgawa ba, ladar kamfatowa ake yi a basu, inji Allah maɗaukin sarki. Banda mai haƙuri babu wanda yake samun wannan garaɓasar. Ba a nan fa'idar haƙuri ta ƙare ba. Idan kina son ki shiga aljanna a cikin sauƙi, to abin da ake buƙata ki yi haƙuri. Ƙur'ani mai girma ya ce wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim wa aqamu salata.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة.
Na'am.
أولئك لهم عقبى الدار.
Menene uqubar dar?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Wal mala'ika.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me aka ce da su?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
To tsallaka gaba, innal abrara yashrabuna min ka'sin.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Menene kafur?
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Me suka yi wa Allah ya ba su, alarama?
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Sannan?
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Muje, muje, muje.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Inna nakhafu.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
To me Allah ya musu, alarama?
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
To ka zo, ka zo.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wato in kina son shiga aljanna cikin sauƙi, kama haƙuri gangam ki riƙe shi. Wallahi mata da yawa sun ɗauka wai haƙuri rashin zuciya ne. Za ka ga mace a gidan miji, miji na ɗan mata abin da ba daidai ba, tana haƙuri. Kishi yana ɗan mata abin da ba daidai ba, tana haƙuri. Idan ƙawa ta zo, maimakon ta ƙarfafa mata gwiwa cewa lalle wance ki gode wa Allah, Allah ya baki zuciya mai haƙuri, ita ce zuciyar da musulunci yake so, ɗabi'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan ƙawa ta zo, ita ba abin da za ta yi ba kenan. Ita abin da za ta yi iya ƙoƙarinta ta nuna wannan baiwar Allah Shine ta tsaya ta kwaci yancinta. Yo, billahi lazi ke kike kalewa. Wace ce kishiya? To da me tafi ki ta kaka? Ai wannan rashin zuciya ne. To shikenan, zauna nan ke sarkin haƙuri. To ke sunan ki shedan, ke da kika zo kina ba da wannan shawarar. Ai abin da ya kamata ki yaba mata, ki sa mata albarka, ki mata fatan alkhairi. Amma wai yanzu abin.